الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 7 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 29 da watan 1, shekara ta 2023. A wannan majalisi namu na Adabul Mufrad na babban malami Imam al-Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256. Wannan majalisin namu shine majalisi na 13 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babu na 78, babu fadlul mar'ati idza tasabbarat ala waladiha wa lam tatazawwaj, hadisi na 141. Kuma kamar kullum muna tsare dan uwa Malam Muhammad Mahmud wanda zai ja muna.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل المرأة إذا تصبرت على ولدها ولم تتزوج. قال حدثنا أبو عاصم عن نهاس بن قهم عن شداد أبي عمار عن عوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وامرأة صفعاء الخدين، امرأة آمت من زوجها فصبرت على ولدها كهاتين في الجنة.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu fadlil mar'ati idza tasabbarat ala waladiha wa lam tatazawwaj. Falala ta mace wadda ta yi haƙuri sosai bayan mutuwan mijinta, tana renon ɗiyanta, ba ta yi aure ba. Wannan hadisi na 141 a cikin wannan littafin, Imam al-Bukhari bayan ya kashi a nan, malamai da dama sun ka kwatankwacin wannan hadisi, wanda Imam al-Albani ya ce hadisi na wanda isnadin shi da ifi na akwai daga ciki Ammar, wanda malaman hadisi saura suka yi musu hukunci da cewa wannan mutumin da ifi na, sannan kuma akwai Nuhas ibn Qaham al-Qaisi da kuma Abul Hattab al-Basri, wanda Imam Ibn Hajar a cikin littafin sana at-Taqrib at-Tahzib yake cewa waɗannan da'ifai ne, sannan kuma hadisi akwai inqita'i cikin sa. Wannan su ne matsaloli wanda hadisi ya samu ta bakin Ibn Hajar al-Asqalani da kuma sauran malaman hadisi, musamman Imam Albani a wannan zamanin. Amma hadisi yana da ash-shawahid wal mutaba'at wanda za su iya yi sama da shi har su kai shi hadisi hasan ligairihi. Kamar yadda muka sani, hadisi hasan ligairihi hadisi ne asali da ifi, amma irin da'ifancin da ba mai tsanani ba. To idan ya samu da'ifanci mai tsanani, to al-mushahadat da kuma at-tawabi ba za su iya amfanar da shi komi ba. Amma hadisi wanda bai da rauni sosai, to shine za a iya ma ash-shawahid wal mutaba'at ta yadda zai iya kasancewa hasan ligairihi. To wannan shi ma yana cikin wannan martaba. Imam Bukhari yake cewa haddathana Abu Asim, daga Abu Asim, anna Hasin ibn Qaham, daga Nahas dan Qaham, an Shaddadin Abi Ammar, an Auf ibn Malik an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga Auf dan Malik, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ana wa imra'atun safa'ul haddaini, ni da wata mace wadda take da kumatu baƙaƙe, irin wannan kumatu wanda ake cewa da Hausa ko, to tana da su wanda suke masu kabri, sannan kuma baƙaƙe ne. Imra'atun amat min zawjiha, mace wadda mijinta ya rasu, sannan kuma fasabarat, ta yi haƙuri, ala waladiha, wajen renon ɗiyanta, ka hataini fil janna, manzala ce kamar haka muke a aljanna. A wannan tashbihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan cewa safa'ul khaddain, Ibn Asir a cikin An-Nihaya fi Garibul Hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kamanta wannan macen ne da cewa saboda ta kaurace ma yin kawa, har ma ta fara yin baki a wasu sassa na jikinta, saboda yadda ta kaurace ma yin kawa bayan mutuwan mijinta. Imra'atun amat min zawjiha, wadda bayan mutuwan mijinta bata yi aure ba, fasabarat, ta yi haƙuri, ala waladiha, akan renan ɗiyan da Allah ya bata. To wannan abun da yasa bata yi aure ba saboda renan Ɗiyanta yasa ba ta yi aure ba, dan da ta yi aure ɗiyanta su tagayyara, to wannan yasa ta yi haƙuri ta ci gaba da tarbiyyar su. To manzo Allah yake cewa ni da ita kamar haka muke a aljanna. Wannan yana nuna martaba ta uwa wadda ta tsaya tana kula da ɗiyanta saboda ta san muhimmancin su, bata bar su ka tabarbare ba. Sannan kuma wannan ba zai kasancewa kenan ba za a ɗaukashi wata sunna wadda idan miji ya mutu mace za ta tsaya ba ta yi aure ba, za ta ci gaba da renon ɗiyanta. Wadda ta ga za ta yi aure to kuma wannan nata, wadda kuma za ta ga za ta ci gaba da renon ɗiyanta har su kai wani mataki na rayuwa, wannan kuma za ta samu babban sakamako a wajen Allah. Daga nan Imam Bukhari ke cewa babu adabil yatimi.
باب أدب اليتيم. قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن شميسة العتيكية قالت: ذكر أدب اليتيم عند عائشة رضي الله عنها فقالت: إني لأضرب اليتيم حتى ينبسط.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu adabil yatim, babi na ladabtar da maraya. Wannan hadisi na 142 Imam Bukhari bayan ya kasa a nan hadisi na ingantacce, Imam Tabari ya kasa a cikin Tahdhibul Asar, haka Al-Baihaqi cikin As-Sunan, haka Ibn Abi Dunya ya kasa cikin Kitabul Iyal da sauran malaman hadisi daban-daban. Wannan hadisi Imam Bukhari yake cewa haddathana Muslimun qala haddathana Shu'ba an Shumaysata al-Atakiyya qalat zikira adabul yatimi inda Aisha radiyallahu anha. An labarta mana na Aisha ladabtar da yara marayu a wajenta, ana ɗauko hira har aka kazance akan yi ma yara marayu tarbiya ta yadda ma har abun zai kai a buge su idan sun yi ba daidai ba. Faqalat, sai Aisha ta ce inni la'adribul yatima, ai ni da kaina ma ina bugun marayi hatta yan basita, sai ya shinkiɗe, a ce ai taba mutum kashi sai ya leme, sai ya faɗo da ƙasa. To kamar haka nan, saboda mun karanta a hadisin baya da ya gabata cewa ka kula da marayi yadda kake kula da ɗiyanka, ka masa tarbiyya yadda kake ma ɗiyanka. Idan yayi wani abun da ba daidai ba zaka iya bugun shi irin yadda kake bugun ɗiyanka, dan da shi maraya na a ce ba a bugun shi, a'a, in yayi abun da ba daidai ba ana ladabtar da shi a buge shi. Daga nan sai babu fadli man mata lahul waladu.
باب فضل من مات له الولد. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي عن طلق بن معاوية عن أبي زرعة عن أبي هريرة أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بسبي فقالت: ادع له، فقد دفنت ثلاثة. فقال: احتذرت بحذار شديد من النار.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu fadli man mata lahul waladu. Yanzu kuma bayan an ambaci babuka daban-daban na kula da marayu, na yi musu ladabi da abun da yake kama da haka, wannan babi na 80 babi ne wanda za a fara ambatar falalar da mutum yake samu da daraja idan ya rasa ɗiyansa lokacin da suke kankana, lokacin da suke yara ƙanana. Imam al-Bukhari yake cewa fadli man mata lahul walad, falalar wanda ɗansa ya rasu. Wannan hadisi na 143 a wannan littafin hadisi ne ingantacce. Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta hadisi na 556. Haka Imam al-Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin As-Sahih, haka Imam Muslim da kuma sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani Malikun, kaga Imam Malik ya shigo a ciki, an ibn Shihab an ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yamutu li ahadin min al-muslimina salasatun min al-waladi, babu daga cikin musulmi wanda ɗiyansa uku za su rasuwa fatamassahu nar, a samu wuta ta taɓe sa ko wuta a sa shi cikin wuta. Kenan babu wanda musulmi ne ɗiyansa guda uku suna yara su mutu, wannan mutumin ya kasance ya shiga cikin wuta, illa tahillatal qasam, sai dai ɗan kaɗan Tahillatul qasam malamai suka ce shine fassara ayar da take cewa wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin ku face ya biya ta wurin wuta. Wannan biyawa ita ce biyawar da ake yi saman siraɗi, saboda siraɗi a ƙasa jahannama, sama kuma akwai sirati. To wannan ita ce tahillatul qasam, kowa sai ya biya ta wannan wurin. Kowane yana wucewa ta wannan wurin ne daidai gwargwada aikinsa. Wani zai wuce kamar walƙiya, Allah ya sa mu kasance a ciki. Wani zai kasance kamar gudun babban doki, wani zai kasance kamar gudun mutum, wani zai kasance rarahe, wani gashi dai haka, wasu kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za su yi a ciki. Allah ya sa ba mu a ciki. To waɗannan abun da ake biyawa na wuta shine tahillatul qasam. Kenan duk wanda ɗiyansa guda uku suka rasu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wasiya da cewa idan ya haƙuri akan haka ya nemi lada wurin Allah kamar da za mu gani, to lalle ba zai shiga wuta ba, za su kase mishi, za su zame mishi shamaki daga shiga wuta. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, haka Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Al-Mujtaba Al-Kabir, da Imam Al-Baihaqi da sauran malaman hadisi. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Umaru ibn Hafsin ibn Giyas qala haddathana Abi an Talqi ibn Muawiya an Abi Zur'a an Abi Hurairata, daga Aba Hurairata radiyallahu anhu, anna imra'atan, wata mace, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam bisabiyin, tazo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da wani yaro ƙarami nata. Faqalat, sai tace ud'u la, manzo Allah ayi ma wannan yaron addu'a, faqad dafantu salasata, haqiqan na turbuɗe yaro uku, wanga shine na huɗu, kenan a mishi addu'a Allah ya rayar da wannan yaron shi gayya mutu yana ƙarami. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ihtazarti bihi zarin shadidin minan nari, aikin samu wani makamashi wanda kika tsare kanki daga shiga wuta da mutuwar waɗannan yaran guda uku. Imam al-Asir a cikin An-Nihaya yake cewa wannan kalma ta ihtazarti bihi zarin kamar wani abu ne da mutum zai riƙewa haka, wanda ga wuta can shi kuma ya riƙe wani abu ya zama mishi kamar shamaki daga gayya shiga cikin wuta. To wannan mutuwar da yaranta suka yi suna ƙanana guda uku kamar wani shamaki na ta riƙe daga ba za ta shiga wuta ba kenan. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata wasiya akan shi. Daga nan sai Imam Bukhari yake cewa haddathana Ayyashun.
قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد الجريري عن خالد العبسي قال مات ابن لي فوجدت عليه وجدا شديدا، فقلت يا أبا هريرة، ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا تسخي به أنفسنا عن موتانا؟ قال سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم يقول صغاركم دعاميس الجنة. قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثني محمد بن إبراهيم بن الحارث عن محمود بن اللبيد عن جابر بن عبد الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مات له ثلاثة من الولد فاحتسبهم دخل الجنة. قلنا يا رسول الله واثنان؟ قال واثنان. قلت لجابر والله أرى لو قلتم واحد لقال. قال وأنا أظنه والله. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا حفص بن غياث قال سمعت طلق من بن معاوية هو جده قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بسبي فقالت ادعوا الله له فقد دفنت ثلاثة. فقال احتذرت بحذار شديد من النار.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa a wannan hadisi na 130 145 hadisi ne ingantacce. Imam Ar-Rahawayhi ya fitar da shi a cikin musnadinsa, haka Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Ahmad da Al-Baihaqi cikin Sunan Al-Kubra, sannan kuma ya fitar da shi a cikin Shu'bal Iman, hadisi ne ingantacce. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ayyashun qala haddathana Abdul A'la qala haddathana Sa'id Al-Jurairi an Khalid Al-Abasi qala mata ibn li, Wannan al-Absi yake cewa dan samu dan ɗana ya rasu, Khalid ibn Alaq al-Qaisi, ko kuma a ce ai Aishi, ana cewa Qaisi ko a ce Aishi, shi yake cewa dan ɗana ya rasu, fa wajartu alaihi waja'an shadidan, sai ni samu rashin lahiya mai ɗan karen tsanani saboda mutuwar wannan yaron nawa. Ana samun irin haka musamman idan yaron shi na shi kadai, kuma idan babansa yana son sa sosai da mamansa suna son sa sosai, kamar dai yana shi kadai. In yaro yana shi kadai an hilelan shi sosai, to idan ya rasu to zaka iske iyayensa sun damu sosai. To shine yake cewa na damu sosai bayan mutuwar wannan yaron nawa. Fa qultu, sai nace, ya Aba Hurairata, ya kai Aba Hurairah, sahabin manzo Allah, ma sami'ta minan nabi sallallahu alaihi wa sallam shay'an tusakhi bihi anfusana am mautana? Ni kaji daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba da labari akan mutuwa irin haka, saboda mu samu zuciyoyin mu ta yi sauƙi idan ɗiyan mu sun rasu? Kenan mu samu abin da zai sayya yadda zukatan mu gan mu samu matsala sosai. Ni kaji daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? Qala, sai sayyidina Abu Hurairah yake ce masa, sami'tu minan nabi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sigarukum, yaranku ƙanana wanda suka rasu, to da amisul janna, su ne yara ƙanana wanda suke yawo a cikin aljanna, suna raba ma 'yan aljanna abun sha. Wannan yara su ne Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Insani, ko ai an ambace shi, menene ake cewa? Wuldanun mukhalladun idza ra'aytahum asibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. To ba shi ba, can ba an ambaci cewa ai sun waytufu alaihim wuldanun mukhalladun. To wannan shine aikin su, suna tahida ka'san wa abarik, suna raba mutane ruwa a cikin aljanna da sauran abubuwan sha. To wannan haka mai Nihaya fi Garibul Hadis Ibn Asir yake cewa a cikin littafin sa An-Nihaya, mujalladi na 2, shahi na 120, yake cewa wannan kalma ta da anisu, to shine fadar Allah da yake cewa suna yawo a cikin aljanna. To kenan yaran ku kanana da suka rasu, to suna kulawar Annabi Ibrahim, wanda a ƙarshe za su kasance yara waɗanda suke a cikin aljanna suna yawo, kana ganin kamar lu'ulu'i suke. Kenan dai ɗiyan ku da ku je a ciyin sun mutu, yara ne wanda suke a ƙarshe aljanna za su kasance da ku da su. A daga nan sai hadisi na gaba, shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin As-Sunan, haka Ibn Hibban a cikin Musnad, haka Ibn Hibban da Al-Baihaqi a cikin As-Sunan. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Ayyashun qala haddathana Abdul A'la qala haddathana Muhammad ibn Ishaq qala haddathani Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris an Mahmud ibn Labid an Jabir ibn Abdullah qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man mata lahu salasatun min alwaladi, wanda ɗiyansa uku suka rasu yara, fa hatasabahum, yan nemi lada wurin Allah, da kalal janna, wannan Allah zai sa shi aljanna. Ihtisab shine neman lada ga Allah. Ai an ambata haka a cikin qiyamul Ramadan, man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, da neman lada wurin Allah. Kai wani abu kana son Allah ya baka lada, to kai ma ɗiyanka sun rasu guda uku, sai kai haƙuri kana son Allah ya baka lada ta hankurin da kai, to a ƙarshe Allah zai baka lada. Kuma wannan abun lada in tattaru a ƙarshe aljanna ce makoman mutane. Allah ya sa mu ma aljanna ta kasance makoman mu. Kulna, muka ce, ya Rasulullah, ya manza Allah, wasu nani, ɗiya biyu idan suka rasu ga mutum fa miye shi kuma? Ƙala wasu nani, manzo Allah ya ce ko ɗiya biyu suka rasu gare ka, kai yi haƙuri kan mai da lamari ga Allah, kan nemi lada wurin Allah, to a ƙarshe aljanna zaka shiga. Qultu li Jabirin, wallahi ara law qultum wahidan lawahidun laqala. Ai idan inda ma kun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da guda fa, to da manzo Allah ya ce muku ai da ma guda in mutum ya rasu gare sa yayi haƙuri ya nemi lada wurin Allah, a ƙarshe aljanna zai kasance. Wa ana azunnuhu wallahi, ya ce ni ma ai ina zaton ma sai da aka ce mishi, inji Jabir yake ta ina tunanin sai da aka ce manzo Allah ko dan da guda, ya ce ko dan da guda. Wannan yake nuna idan ɗiyanka sun rasu ba asara ce ba a gare ka. Abinda za ka yi shine ka yi haƙuri, ka mai da lamari ga Allah, ka san da cewa shine yake badawa kuma shine yake karɓa. Wannan shine addu'ar dama da ake idan an ka zo wajen ta'aziyya, inna lillahi ma akhadha ko ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Sai aka ce ku yi haƙuri ku nemi lada wurin Allah. To wannan yake nuna cewa ashe Allah yake ba da kuma yake amsawa.
Kenan idan kai haƙuri ka maida komi gare sa, to a ƙarshe aljanna ce za ta kasance makoman mutum. Sannan wannan hankurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana inda ake yin shi. Aka ce haƙuri ana yin shi inda salmatul ula, wajen da an ce wani ya haƙuri, to sai kai haƙuri, ba sai inda ka kasa ba ka ce to yanzu na yi haƙuri. A'a, ba irin wannan ba. Manzo Allah ya iske wata tana kuka wajen kabari, ɗiyanta so rasu, ɗan ɗanta ya rasu. Manzo Allah ce ya haƙuri bai wa Allah. Ta ce baka san abin da ya same ni ba. A ƙarshe dai aka ce mata shine ai ma'aikin Allah tattai tana neman hankuri. Manzo Allah ce ai wannan hankurin tun a can ne ya kamata ki ba a yanzu ba. Kenan kai ma ko wani abu ya same ka, hankuri da an cewa ne eh haƙuri, an san da akwai ciwo, da kaji an ce eh haƙuri, to ka tabbatar da kai ne aka yi ma ba daidai ba. Kuma dama dan yana da ciwo ake cewa eh haƙuri. To in kai haƙuri wannan lokacin zaka samu lada, amma in kaga baka iya sai ka ce na haƙura, to kaga kayi gaban za ma ka samu lada. Allah ya sauke. Daga nan Imam Bukhari ya sake ka hadisi na gaba, hadisi ne ingantacce wanda mun karanta kwatankwacin shi ba da jimawan gaba. Imam Bukhari ya dai sake mishi hayya ne. Idan kun lura hadisin ba yake cewa haddathana Umaru ibn Hafs ibn Giyas qala haddathana Abi an Talq ibn Muawiya an Abi Zur'a an Abi Hurairah. An gane ko? Wannan hayya da Imam Bukhari ya sake saboda ya kware sosai, ba a mazantan shi akan kwarewar shi, sai dai a ce wannan shi ya kai ya kawo. Kun ga sai sake ya koma qala haddathana Ali ibn Abdullah, shine Ali al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin mahaddata hadisi na duniya. Sannan kuma ya koma ya ce haddathana Hafs ibn Giyas. Kaga wajen malami biyu ya samu hadisi ɗaya. Haddathana Ali ibn Abdullah, nan kuma haddathana Umar ibn Hafs. Kuma idan kun yi gaba za ku ga kuma an ce haddathana Hafs ibn Giyas, shi ma nan haddathana Hafs ibn Giyas. Kun gani ko? Wannan shine hanyoyi biyu da aka samu na hadisi, yana nuna ƙarhin hadisi saboda an samo shi ta hanyoyi daban-daban. To, Imam al-Bukhari bayan ya kawo wannan isnadi har zuwa da Abi Zur'a Ar-Razi daga Abu Hurairah, yake cewa wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaranta, ta ce wa ma'aikin Allah, ayi mini addu'a da wannan yaron saboda na turbude guda uku, wannan shine na huɗu, ayi mini addu'a. Manzo Allah ya ce ai wannan abubuwa da suka same ki na mutuwa waɗannan yaranki, to sun kasance miki wani shamaki wanda kan shi Allah ba zai saki wuta ba. Daga nan sai Imam Bukhari yake cewa haddathana Aliyun.
قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سهيل بن أبي صالح قال أبيه عن أبي هريرة جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إنا لا نقدر عليك في مجلسك، فواعدنا يوما نأتك به. فقال: موعدكن بيت فلان. فجاءهن لذلك الوعد، وكان فيما حدثهن: ما منكن امرأة يموت لها ثلاثة من الولد فتحسبهم إلا دخلت الجنة. فقالت امرأة: أو اثنان؟ قال: أو اثنان. كان سهيل يتشدد في الحديث ويحفظ، ولم يكن أحد يقدر أن يكتب عنده. قال حدثنا حرمي بن حفص وموسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثني عمرو بن عامر الأنصاري قال حدثتني أم سليم قالت: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أم سليم، ما من مسلمين يموت لهما ثلاثة أولاد إلا أدخلهما الله الجنة بفضل رحمته إياهم. قلت: واثنان؟ قال: واثنان.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa wani hadisi na 148 hadisi ne ingantacce. Imam Al-Humaidi ya fitar da shi a cikin Al-Jam'u Bayna Sahihain, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, Imam An-Nasa'i cikin Sunan Al-Kubra da sauran malaman hadisi daban-daban, har da su Imam Muslim. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Aliyun, shine Ali ibn Abdullah, Ali ibn Madini, qala haddathana Ali, qala haddathana Sufyanu, qala haddathana Suhail ibn Abi Salih ko Sahal ibn Abi Salih ko Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, faqalat, sai ta ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna la naqdiru alayka fi majlisika, mu ba mu da izinin, ba mu da iko, ba mu iya zawwa majalisinka saboda akwai maza, Fa wa'idna yawman na'tika fihi, ku yi muna alƙawari, ku sa muna wata rana wadda za mu riƙa zawwa kuna muna karatu kamar yadda ake ma maza. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, mau'idukunna baitu fulanin, to a yanzu a haɗu a gidan wani. Faja'ahunna lizalikal wa'ada, lokacin da wannan lokaci manzo Allah ko sai ya zo musu. Kun ga wannan yana nuna a matan sahabbai, kamar da sayyidina Aisha take cewa mata na al-ansar kumiya ba ta hana su su yi tambaya daga addinin Allah, saboda suna son karatu, suna son ilimi, amma sun ga lalle maza sun rinjaye su. Sai dai kaji maza na ke da ilimi, su ma suka zaka suka kana su korafi, suka ce manzo Allah, maza sun rinjaye mu akan ka, ba za mu iya zawwa majalisin da maza suke zawwa, dan haka mu ma a sa muna lokaci wanda za a riƙa zawwa ana muna karatu, ana tunatar da mu mu san addinin mu. Manzo Allah sai ya ce to kun tunda kun nemi wannan, to an ba ku rana kaza, a gamu a gidan wane, can za a riƙa waɗannan abubuwa. To wannan ƙarƙashin haka malamai suke cewa mata dole ne su ma a sama musu wani lokaci da za a riƙa karantar da su hukumce-hukumcen da yake da alaƙa da tarbiyyar yara, hukumce-hukumcen da yake da alaƙa da tsarki, hukumce-hukumcen da yake da alaƙa da sallah da azumi da duk wasu hukumce-hukumcen da ba masu nauyi ba. Da kaji ana shiga a hita a ce ga ikhtilaf ga wani, to wannan maza kenan. Ita mace menene za a yi kawai shi zaka ce mata, me za a bari kawai ka gaya mata kawai ta yi aiki. Amma maza ne wani lokaci za a shiga a hita, ƙarshe wani ya ce bai ma gane komai ba. To mata su ma za a karantar da su akan irin yadda ya dace. Kenan gar a bar mata a cikin gida ba a karantar da su addini. Kuma wannan wajibi ne daga cikin abun da mai Bughyatul Muslimi ne ya kawo a cikin babi na yin mu'amala tsakanin miji da matarsa, da kuma yadda zaka kula da matarka, haƙƙin da yake kan miji akan mata, aka ce ya sanar da ita karatu. Wannan karatun kai ko ka sanar da ita kai da kanka, ko kuma ka kai ta makaranta ta koyi karatu, tunda an ce su idan ka ce za ka karantar da su akwai waya, haka ne Jabir? To kaga kenan in ka kai ta makaranta can sai ta koyi karatu sosai sosai, har ma ta koya ma yara a gida. Idan baka koya mata addini ba, to Allah zai tambaye ka, saboda aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kuma sai da aka fara da shugaban gida, kai mai gida mai kiyo ne akan abun da aka baka kiyo a cikin gida. Kaga matarka tana ciki, ɗiyanka ma suna ciki. Allah ya ba mu iko yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su rana, ya ba su lokaci da inda za a haɗuwa, kuma manzo Allah ya cika alƙawali ya zo. Wa kana fi ma haddathahuna, daga cikin abin da manzo Allah ya ba su labari, saboda maganganun suna da yawa, Imam al-Bukhari yayi abin da ake cewa al-iktisar, ya ɗauko inda yake son ya kawo hujja akan shi. Yake cewa ma min kunna imra'atun yamutu laha salasatun salasun min alwaladi, babu wata daga cikin ku wadda ɗiyanta za su mutu guda uku, fatatasibahum, ta nemi lada wurin Allah, illa da kalatil janna, face ta shiga aljanna. Faqalat imra'atun, sai wata mace ta ce, awisnani, ko da biyu ne? Qala awisnani, manzala ce ko da biyu ne. An gane ko? Wanda yake nuna su ma suna tambayoyi kuma dan a ba su amsa. Kuma wannan yana haɗa maza ciki, kai ma ko kai ne ɗiyanka suka rasu, ba dole sai ita kaɗai ba, a ko kai ai kai ma naka ne, ka yi haƙuri ka nemi lada wurin Allah, duka matsayin ku guda. Imam al-Bukhari yake cewa kana Suhailun, kenan Suhail ibn Abi Salih, wanda ake cewa haddathana Ali, haddathana Sufyan, haddathana Suhail ibn Abi Salih, wanda suna kusan zozozo da irin da su Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Atki. To wannan Suhail yake cewa, inji Imam al-Bukhari, ya tashaddadu fil hadisi, yana tsananta game da lamarin hadisi, baya wasa, wa yahfazu, kuma yana da harda ƙwarai, yana da addaba sosai sosai. Walam yakun ahadun yaqdiru an yaktuba indahu, wani lokaci ma sai a rasa masu koyan hadisi wajensa, masu rubuta hadisi wajensa, saboda tsananinsa. Cikin malaman hadisi akwai masu tsanani sosai, akwai irin su Shu'ba wanda har da bugun ɗalibai suke yi, suna cin kwala, suna jiwa da su. Amma yanzu da an jiwa da mutum kaga bai sake dawowa. To a da an samu malamai masu tsanani, har a yanzu akwai malamai masu tsanani, ko a école da sauransu ana samun irin haka. To wannan bai hana ka bashi darajar shi, kuma ka nemi abun da Allah ya sanar da shi na ilimi a wurin shi. Wani yana da sauƙin hali, wani yana da tsanani, gashi dai daban-daban. Dole ɗalibai za mu riƙa haƙuri ne da malamanmu, tunda su ne Allah ya ba mu, saboda Allah yana mu'amala da kai daidai yadda kake. Kai ma in kai mishi ladabi, za ka samu wanda za su maka ladabi. In ba kai ma an sai kin ka ladabi ba, ana musu suna, to kai ma wata nan za ka zama an sai an maka suna, an taima an sai suna ko mushe. To Allah ya sauke.
To wannan yake nuna cewa ashe a cikin malaman hadisi akwai masu tsanani sosai kamar yadda muka gani. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi, haka At-Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Kabir da Al-Haisami cikin Majmu'uz Zawaid da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Haramiyun ibn Hafsin wa Musa ibn Isma'ila qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Usman ibn Hakim qala haddathani Amr ibn Amir al-Ansari qala haddathani Ummu Sulaimin qalat kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim take cewa na kasance wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace ce Ummu Sulaim? Ai ita ce mammar Anas ibn Malik. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya Ummu Sulaimin, ma min muslimaini yamutu lahuma, ma min muslimaini ko ma min muslimina yamutu lahuma salasatu auladin, babu daga musulmai biyu kenan da mace da mijinta da za su mutuwa akan su ɗiyansu guda uku, illa adkhalahum Allahu aljanna, face Allah ya sanya su aljanna bi fadli rahmatihi iyyahum, saboda falalar da yasa haka shine rahmar da Allah ya musu ta mutuwa waɗannan ɗiyan nasu, suka yi haƙuri suka mai da lamari da Allah, suka nemi lada wurin Allah, sai ya kasance aljanna makomarsu. Qultu, Ummu Sulaim take cewa nice wasnani, ɗiya biyu ha? Qala, ce wasnani, ɗiya biyu ma haka. Na'am, sai ce
قال حدثنا علي قال حدثنا معتمر قال قرأت على الفضيل عن أبي حريز أن الحسن حدثه بواسطة أن صعصعة بن معاوية حدثه أنه لقي أبا ذر متوشحا قربة، قال: ما لك من الولد يا أبا ذر؟ قال: ألا أحدثك؟ قلت: بلى. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم، وما من رجل أعتق مسلما إلا جعل الله عز وجل كل عضو منه فكاكه لكل عضو منه.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi, irin su Al-Bazzar da Imam An-Nasa'i cikin Al-Mujtaba da kuma Al-Baihaqi cikin Shu'ab al-Iman da Abu Awana. Hadisi ne sahihul ligairi, a matsayin sa hasan li zatihi. Wannan shine dama sahihul ligairi, hasan li zatihi kenan. Hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Aliyun, daga Ali ibn Madini, qala haddathana Mu'tamirun, daga Mu'tamir, qala qara'atu alal Fudaili, na karanta ga Fudail. Wannan alqira'a tana cikin abubuwa guda bakwai wanda ake riwayar hadisi da su. Na farko shine al-lafzu min al-asma min lafzu shaykh. Wannan shine martaba ta farko ta riwaya hadisi, kamar yadda malaman hadisi suka kawo. Mai alfiya ma ya kashi, mai alfiya ta hadisi Imam Suyuti. Wannan shine a'la maratib mai yuridu hamla, ya ce amla ala shehi, amla amla shine yayi imla'in ko kuma yi akai kenan. In ga ka ga malamin kana ji, to in kai riwaya sai ka ce sami'tu ko kuma haddathana in kuna da yawa, in kuma kai kadai ne haddathani, an gane ko? Ko kuma sami'ina in ku da yawa, ko in kai kadai ne sami'tu. Wannan riwaya a shine martaba ta farko ta karɓa hadisi daga bakin malam, ga ka ga malam. Wannan shine ake ce makaratu, ga ka ga malam. Wannan shine martaba ta farko ta daraja wajen riwaya ta hadisi. To wanda ya riwaya ta hayar sima, to shine lafuzan da yake amfani da su, sami'tu, haddasana, akhbarana da sauransu. A wancan lokacin na farko ba a bambance tsakanin haddathana da akhbarana da amba'ana, duk ba a bambanta, duka abu guda ne. Amma a baya baya, bayan shekara ta 180, 200, 200, 300, 400, lokacin aka koma bambanta saboda ƙarirraki sun fara yawa. Idan kai riwaya suka ce daga martaba ta farko asma min lafazin shay, sai ka ce haddathana. Idan kuma ƙira'a ce, shine wanga da yake cewa qala qara'atu alal fudaili, na karanta akan Fudail, na karanta. Alqira'a shine ita ma wani nau'i ne na karatu wanda ake rawaito hadisi da shi. Ta sai ka zo ka karanta, malami yana sauraron ka, in ka yi kuskure sai ya gyara. Kamar yadda ake a islamiyya yana karatun Qur'ani ko ana karanta, malami yana saurare, in kai kwata ya gyara.
Wannan shi ma wata hayya ce ta yin karatu gaban malami, sai ya ce ka karanta, in ka karanta inda ke da kwai kuskure ya gyara, inda ke da kwai ƙarin ma'anoni ya ƙara maka. To shine martaba ta biyu daga asma'u min lafazi shay, sai alqira'atu ala shay, daga nan kuma akwai almunawala, daga nan akwai al-ijaza, daga nan akwai alkitaba, alwijada. Guda bakwai ne na wannan martaba ta rawaito hadisai. Ala kulli hal dai yake cewa qira'atu ala al-Fudail, na karanta akan Fudail. In kuma ba shi ya karanta ba, sai ya ce qure alaihi wa ana asma, an karanta ina nan ina saurare. An gane ko? To, an Abi Harizin annal Hasana haddathahu bi Wasit, Hasan ya bashi hadisi a Wasit, wani waje ne da ake ce ma Wasit. Anna Sa'sa'ata ibn Muawiya haddathahu annahu laqiya Abazarin, cewa shi Sa'sa'a ya gamu da Abazai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutawahhijan mutawashihan qirbatan, yana rataye ko yana saye da alqirba. Qirba shine irin abun da ake yi da fata, yana saye da shi haka, yana rataye da shi, ya tafo. Qala, sai ya ce malaka min alwalad ya Abuzar, ya Abuzar, baku da ɗan ɗa? Qala, sai ya ce ala uhaddithuka, ai ko zan baka labari game da yara. Qultu bala, lalle ka bani labari, ina saurare. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimi yamutu lahu salasatun min alwaladi, babu wani musulmi wanda zai samu ɗiyansa su rasu uku, lam yablugul hinta, wanda ba su balaga ba, ba su kai mahalki ba, illa adkhalahu Allahu aljannata bi fadli rahmatihi iyyahum, face Allah ya sa waɗannan mutanen aljanna, uwa da uba, ta dalilin falala da rahama da Allah ya yi musu ta mutuwar waɗannan ɗiyan nasu, suka nemi lada ga Allah, suka yi haƙuri. Wa ma min rajulin ataka musliman, ba wani kuma musulmi wanda zai intar da wani bawansa, bawan nan nasa shi ma musulmi, illa ja'ala Allahu lahu kulla udwin minhu kifafan li kulli udwin minhu, face Allah ya saya masa kowace gaba ta wannan bawa, ita ma irin wannan gaba tasa shi mutumin da ya inta shi, a matsayin shamaki daga shiga wuta. Kenan dai a taƙaice ana nufi wanda ya inta bawa musulmi, to Allah shi ma zai inta shi daga shiga wuta. Kenan kama equivalent na ya inta bawa musulmi, to shi ma Allah zai intar da shi, ba zai shiga wata ba, Allah zai sa shi aljanna. Wannan kuma daga cikin abubuwan da suke sa dama ɗan Adam Allah ya kai su aljanna, akwai waɗannan abubuwa na intarwa. Ya Allah ya ga muna cikin Suratul Balad ko haqqu raqaba, daga cikin abubuwan kai aljanna to akwai inta bayu. Allah ya sa mu dace. Daga nan sai Imam Bukhari yake cewa haddathana Abdullah.
قال حدثنا عبد الله بن الأسود قال حدثنا زكريا بن عمارة الأنصاري قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات له ثلاثة لم يبلغ الحنث أدخله الله وإياهم بفضل رحمته الجنة.
Na'am, wani hadisi kama wanda ya gabace shi hadisi ne shi ma ingantacce. A wannan dai Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih, hadisi na 1247, haka wasu wurare a cikin As-Sahih, Imam An-Nasai a cikin Al-Mujtaba da sauran malaman hadisi. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Abi al-Aswad qala haddathana Zakariya ibn Umara al-Ansariyya qala haddathana Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas bin Malik an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man mata lahu salasatun, wanda ɗiyansa guda uku suka rasu, lam yablughul hinta, ba su balaga ba, to adkhalahu Allahu wa iyyahum bi fadli rahmatihi aljanna, Allah zai sanya shi aljanna ta dalilin rahama ga waɗannan ɗiyan nasa da suka rasu. Wannan yana nuna falala da kuma darajar da mutum zai samu ko da mace za ta samu idan ɗiyanta sun rasu uku ko biyu, kamar da hadisai suka gabata cewa aljanna makoma idan an yi haƙuri an maida mu Allah lamari. Allah ya ba mu iko haƙuri da maida lamari gare sa. Daga nan sai babu man mata lahu saqatun.
باب من مات له سقط. قال حدثنا إسحاق بن يزيد قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثني يزيد بن أبي مريم عن أمه عن سهل بن الحنظلية وكان لا يولد له، فقال: لأن يولد لي في الإسلام ولد سقط فأحتسبه أحب إلي من أن يكون لي الدنيا جميعا وما فيها. وكان ابن الحنظلية ممن بايع تحت الشجرة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu Man mata lahu saqatun, wanda bari ya rasu, ba za a ce bari ya rasu ba, a Hausa ba ta yi ba, wanda aka ma bari, wanda matarsa ta yi bari, an san bari ko? To shine as-saqat, shine bari, wanda matarsa ta yi bari. To shi kuma menene yake samu na falala da kuma lada, ko ita me za ta samu? To wannan hadisi na Sahihul Ligairi, duk da yake Imam Albani a cikin Da'if Adabul Mufrad ya ce wannan hadisi da'ifi na, saboda akwai Yazid ibn Abi Maryam da mammarsa, aka ce duka wannan majhulai na, ya ce shi dai bai san da su ba, kuma malaman hadisi sun ce ba su san da su ba. Amma bayan bincike da biyar duddugi an gano cewa wannan Yazid ibn Abi Maryam Ash-Shami shine maula na Sahal ibn Hanzaliya. Wannan kuma Imam Zahabi ya wasaka shi, Ibn Hajar ya ce lalle babu laihi ana iya amsa hadisan waɗannan mutanen, musamman idan sun samu almutaba'atu was shawahid. Wannan kuma labari da maganganun suna cikin Mizan al-I'tidal na Ibn Hajar ko na Imam Zahabi. Wannan yake nuna cewa hadisin hadisi ne wanda ake iya kawo hujja da shi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ishaq ibn Yazid qala haddathana Sadaqatu ibn Khalid qala haddathani Yazid ibn Abi Maryama an ummihi an Sahal ibn al-Hanzaliya wa kana la yuladu lah. Wannan Sahal ibn Hanzaliya ya kasance aqim. Aqim shine wanda ba a ma aihuwa. Ai Allah ya ce yana ba da kyauta iya maza zalla ga wanda ya ga dama, kuma yana ba da kyauta iya mata zalla ga wanda ya ga dama, ko kuma ya cakuɗa maka tsakanin maza da mata. Wannan kyauta ce daga Allah, wanda kuma Allah ya so zai sa ya kasance aqima, wanda baya aihuwa ko ba ta aihuwa. To wannan ya kasance haka. Faqala, sai ya ce li'an yulada li fil Islami waladun saqatun, dama a ce ni a matsayina na musulmi in samu ko da bari matata ta yi, fa ahtasibuhu, akan haka in yi haƙuri, ahabba ilayya min an yakuna liyad dunya jami'a wa ma fiha, yafi min alkhairi in samu duniya da abun da ke cikin ta. Kaga ba a mishi haihuwa yake gurin inda ma ko an taɓa ɗaukar ciki ko bari ta yi da shi dai haƙuri akan wannan barin da aka samu. Kai shekara 20 baka aihu ba da matarka, wani lokaci ta ɗauki ciki kuma sai ta yi ɓari, an za ka sha takaici ko? To shi wancan yana ta shi in ma haka ta same shi zai yi haƙuri ya mayar da komi ga Allah, ya fi mishi alheri da duniya da abun da ke cikinta. Ya san dai a ƙarshe ina ne makomarsa in yi haƙuri ya mai da komi ga Allah, aljanna. To ga wannan ya fi mishi daɗi. To yake cewa haka, wa kana Ibnu al-Hanzaliya mimman baya'a tahta shajara, daga cikin darajar shi yana cikin wanda suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wanda Allah yake cewa iz yubayi'unaka tahta shajara, wanda suka zo suka maka mubaya'a suka karɓi addinin musulunci, kenan cikin manyan manyan sahabbai yake. Na'am, daga nan sai Imam Bukhari yake cewa
قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث بن سويد عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا من أحد إلا ماله أحب إليه من مال وارثه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعلموا أنه ليس منكم أحد إلا مال وارثه أحب إليه من ماله. مالك ما قدمت، ومال وارثك ما أخرت. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون فيكم الرقوب؟ قالوا: الرقوب الذي لا يولد له. قال: لا، ولكن الرقوب الذي لم يقدم من ولده شيئا. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون فيكم السرعة؟ قالوا: هو الذي لا تصرعه الرجال. فقال: لا، ولكن السرعة الذي يملك نفسه عند الغضب.
Na'am, jazakumullahu khair. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam, daga Muhammad ibn Salam, qala akbarna Abu Muawiyah, daga Abu Muawiya, qala haddathana al-Amash an Ibrahim at-Taymi an al-Haris ibn Suwaid an Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih, hadisi na 6442. Haka Imam Abu Ya'la da bin Hibban da sauran malaman hadisi daban-daban.
Har zuwa daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi. Wai cikin ku sahabbai wane ne dukiyar magadansa ta hi masa soyuwa game da dukiyarsa? A ƙalu suka ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilaihi min mali warisihi. Ai babu cikin mu face duka dukiyarka kai ka fi son ta ga dukiyar magadanka. Ai dukiyarka ita ce taka ko ta magadanka kuma in ka mutu. To kai ga ka da ranka kenan ka yi son dukiyarka da dukiyar da zaka mutu ka barta. Haka suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ilamu, ku sani, annahu laysa minkum min ahadin, annahu laysa minkum ahadun illa maluhu malu warisihi ahabbu ilayhi min malihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani lalle yadda lamari yake shine ba yadda kuke tunani ba, wani mutum daga cikin ku lalle dukiyan magadansa ta fi masa soyuwa saman kan dukiyarsa, ya fi son dukiyan magadansa akan dukiyarsa. Manzo Allah ya ce musu, maluka ma qaddamta, ai dukiyarka ita ce wanda ka gabatar da ita a lahira, wa malu warisaka ma akharta, ita kuma dukiyar magadanka ita ce wanda ka bari a nan duniya. Kenan abin da za a dubi shine tsakanin duniya da lahira, menene ka gabatar suwa saboda gobe lahira, wannan shine naka. Amma abin da kan mutu ka bari to ya zan na magada. Ko ka ce ayi kaza ayi gasa, wannan lokacin ba a matsaya sauraron ka. Wasiya ma in kai mun gani aka ce tasuwa mutane suke yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin sura ta Hashar yake jan hankalinmu akan cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kuma sai aka ce wattaqullah so biyu aya guda ana kira ku ji tsoron Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Kowa ya duba ya gani menene ya gabatar. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ba a ce ka duba ka gani ba mi ka gaba, a'a, mi za ka gabatar saboda gobe lahira, ba gobe gobe ba, gobe lahira. Kowa daga ni da ku mu duba mu gani menene kwantikin mu na lahira ya kumsa a yanzu yanzu. Yanzu yanzu aka zaka aka ce Malam Isma'ila ga mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ka, ka shirya ka tai saboda an gona ko? To shikenan a samu wani wanda bai da aure. A to malam, to shikenan dai wani za a ce ga mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar ka, to anya ka shirya ka tai saboda kwantikinka na lafira yana cike. To kaga in ka dubi aikin da kai da abun da ka gabatar ma kanka, zaka san da cewa da saura. To wannan zai nuna maka cewa ashe rayuwa ka samu a duniya tsawon minti 5 ko 10 kana sheɗa, har yanzu da saurarka ta yadda zaka iya yin ayyuka na alkhairi da yawa. An samu mutum biyu, ɗaya cikin su ya rasu ya bar ɗaya abokan juna lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kwana 40, ɗaya shi kuma sai ya rasu. Aka yi tambaya akan cewa ya kuka gani ga wancan, aka ce ai babban mutum na yana da karamci da sauransu. Manzo Allah ya ce amma kuma kun ga wanga da ya rasu baya gare shi ya fi wancan aiki na ƙwarai, saboda wannan kwana 40 ayyuka da yayi cikin su ba ƴan ƙananan ayyuka ne ba. Kenan za mu yi amfani da rayuwarmu da lokacinmu mu riƙa yin ayyuka na alkhairi saboda kwantakinmu na lahira ya kasance a cike. Wannan ga mai hankali haka ya kamata lamari ya kasance. Kwanci buloke na duniya da ka mutu za a yi ta ma rikici akan a yi debuloken shi, sai an binan an binan an binan, wataran sai ma in mutanenmu ne sai sun gaji sun ce mun bari da Allah a kasa debuloken shi. Amma kwantakin lahira shine za ka yi ma kwanti buloke, kai tayi kai tayi, da ka mutu to sai ya debuloke sai kai aljanna. Allah ya sa mu iya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce masahabban su. Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi da ya ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata udduna fikum ruquba, ni za ku lissafa a cikin ku waɗanda suke ake ce ma arruqub, mi kuke kira da arruqub a cikin ku? Qalu suka ce arruqubul ladhi la yuladu la, ai abunda ake ce ma arruqub, abunda muke gani su ne wanda ba a yi musu aihuwa, wanda ba su aihuwa, su ake ce ma arruqub. Qala manzala ce la, walakin arruqub alladhi lam yuqaddim min waladihi shay'an. Arruqub shine wanda ba a samu ɗansa ya rasu ba yana ƙarami, shi ake ce ma arruqub. Saboda ni bai gabatar da komi ba a lahira wanda zai zuwa ya kasance masa shamaki daga shiga wuta.
Ina arruqub ba wanda bai aihuwa, wanda bai gabatar da komai ba a lahira na ɗiyansa ba, wanda ya rasu yana ƙarami. Wannan shine manzo Allah ake ce ma arruqub. Qala Abdullahi ya ci gaba da cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ma ta'udduna fikum as-sur'a, me kuke ce ma as-sur'a a cikin ku sur'a? Qalu, suka ce, huwa alladhi la tasru'u ar-rijal, shine wanda mazaje suke kasawa da gare sa, kenan mai ƙari. Laysa shadidu bis-sur'a ta wancan hadisi, ba mai ƙari na wanda yake cire mutane yana sakowa. Manzo Allah ya tambaye su, me kuke ce ma as-sur'a? Suka ce shine wanda in namiji ya tsaye gaban shi to bai gusa, kenan masu ƙari suna ake ce ma as-sur'a. Qala, manzo Allah ce, la, walakin as-sur'ata allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda ake ce ma namiji zarumi mai ƙarfi shine wanda iya haƙuri shikenan, a iya hushi sai ya haƙuri, wanda yana iya mallakar zuciyarsa lokacin da ya yi hushi, wannan shine mai ƙarfi. Kenan ƙarfi ba na ka cire mutane ka sako ba, a'a, wanda in aka maka abu kana iya ka damu, ka mai da martani, ka jimuwa kai ma, amma sai ka yi haƙuri, ka nemi lada wurin Allah. Wannan shine ake ce ma ƙarfi, kuma shi muke fata Allah ya ba mu irin wannan ƙarfi na zuciya. Allah ya gafarta muna, Allah ya sa aljannar Firdausa ce makomanmu, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ƙara muna haƙuri, Allah ya ƙara muna haƙuri, Allah ya sanya mana albarka a karatutukanmu, Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu, Allah ya sanya mana albarka a duk abin da muke yi a kasuwanci daga baki ɗaya, Allah ya sanya mana albarka a gidajenmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a gidajenmu, a ƙasanmu, a garinmu da sauran garuruwan musulmi gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.